Ƙaramin ministan gidaje da tsara birane Yusuf Abdullahi Ata ya ce Gawuna ne lashe zaɓen 2023 a jihar Kano. Haka kuma shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya ce gwamnatin tarayya za ta gina ƙarin makarantu a mazaɓarsa ta Zaria. Isra'ila ta ce ta dakatar da sakin fursunonin Falasɗinawa sama da 600. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan shafi na Hausa Content Creator, inda muke kawo muku labaru da rahotanni da kuma fashin baki akan harkokin siyasar duniya da ma siyasar gida Najeriya. Kar ku manta ku subscribing wannan shafin na Hausa Content Creator a manhajan YouTube da Facebook da TikTok da kuma Instagram. Ku biyo mu domin jin cikakkun labaran. Ƙaramin ministan gidaje da tsara birane Yusuf Abdullahi Ata ya ce ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2023 Nasir Yusuf Gawuna ne nasara. Sai dai ministan ya ce ƙaddaran hukunci daga Allah ne ya sanya a yanzu ba shi ke riƙe da madafin iko a jihar Kano ba. Ministan ya faɗa haka ne yayin da yake barazanar ficewa daga jam'iyyar APC muddin aka sake naɗa Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyyar na jihar Kano. Ministan ya ce kalaman da shugaban jam'iyyar ya riƙa furtawa su ne dalilin da Allah ya ƙwace mulkin daga hannun jam'iyyar, duk ko da cewa ƙarara ita ce ta lashe zaɓen gwamnan jihar a shekara ta 2023. Jaridan Aminiya ta ruwaito cewa furucin ministan na zuwa ne yayin wani taron kusoshin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Fagge da aka gudanar a jihar Kano. A wani labarin kuwa, shugaban majalisar wakilai Dr. Tajudeen Abbas ya ce kasafin kuɗin Najeriya na shekara mai zuwa zai ba da damar kafa ƙarin makarantu a matakin tarayya a mazaɓarsa ta Zaria. Shugaban majalisar ya bayyana haka ne a babban taron shekara-shekara karo na 31 da kuma karo na 32 na ƙungiyar bunƙasa ilimi ta Zaria da aka gudanar. Ya bayyana cewa makarantun da ake shirin kafawa sun haɗa da makarantar firamare da na sakandare na yara masu buƙata ta musamman da kuma kwalejin tarayya na koyon aikin noma da kiwo. Shugaban majalisar ya kuma bayyana fara ba da tallafi na musamman ga ɗalibin da ya fi kowa ƙwazo a fannin koyon ilimin kwamfuta da kuma ɗalibin da ya fi kowa nuna hazaƙa a ɓangaren makarantar sakandare da ke lardin Zazzau. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, manyan shugabannin ƙungiyar RSF da ke yaƙi da sojojin Sudan sun ce sun ƙulla yarjejeniya da suka sanya wa hannu tare da ƙungiyoyin siyasa da masu gwagwarmaya da makamai da tasu ta zo ɗaya domin kafa gwamnatin hamayya. Ƙungiyar ta RSF ta kai kusan shekara 2 tana yaƙar rundunar sojin Sudan wadda a da tare suke. Yaƙin ya yi sanadiyar mutuwar dubban jama'a da raba miliyoyi da mahallinsu. Waɗanda ke da hannu a yarjejeniyar sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa yarjejeniyar ta tanadi kafa gwamnatin zaman lafiya da haɗin kai a yankunan da ke hannun RSF da ƙawayenta. An soki shugaban Kenya saboda bayar da damar zaman ƙulla yarjejeniyar a babban birnin ƙasarsa Nairobi. Isra'ila ta ce ta dakatar da sakin fursunonin Falasɗinawa sama da 600 a wani lamari da zai ɗan kawo tsaiko a kan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin Hamas da Isra'ila. Shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce za su dakata da sakin fursunonin har sai sun samu tabbacin cewa Hamas za ta ci gaba da sakin Isra'ila wanda ke hannunsu, kuma ba tare da bikin sakinsu da Hamas ke gabatarwa a idon duniya a duk mako ba. Masana suna ganin cewa ya kamata a ce wakilan Isra'ila da Hamas sun zauna domin tattaunawa tare da amincewa da yadda za a cimma yarjejeniyar zango na biyu na musayar, amma har yanzu ba su samu zama ba. Masu shiga tsakani za su yi dukkanin mai yiwuwa domin tabbatar da cewa yarjejeniyar ba ta samu tsaiko ba, bayan dukkanin ɓangarorin Hamas da Isra'ila sun zargi juna da ƙoƙarin karya yarjejeniyar. Netanyahu ya zargi Hamas da karya yarjejeniyar, ciki har da amfani da fursunonin farfaganda. A nata ɓangaren, Hamas ta bakin jami'inta Izzat al-Rishq ya soki matakin Isra'ila na dakatar da sakin fursunonin a wata sanarwa da ya fitar a safiyar Lahadin nan. Labaran da muke ɗauke muku da su a wannan lokacin kenan, da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafin na Hausa Content Creator, sannan ku yi subscribing shafin, ku kuma danna alaman ƙararrawa domin samun cikakkun labaranmu da ɗumi su da zarar mun ɗaura su. Sai an jima.